Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Rahotanni suna bayyana cewa sojojin ƙasar Nijar sun samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda a ƙasar ta Nijar da ceto wasu daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su. A yanzu dai sojojin ƙasar ta Nijar sun ɗaura ɗamarar kawo ƙarshen wa'annan 'yan ta'adda da suke takurawa wasu yankuna a cikin ƙasar ta Nijar. A yanzu dai an ɗaura ɗamarar yin aiki na zaƙulo wa'annan 'yan ta'adda a duk sassa-sassa ɗin na wasu ƙauyuka da suke a ƙasar ta Nijar. A yanzu dai sun samu nasarar ceto wasu daga cikin mutanen da aka kama. To kai dai gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin duniya. Rahotanni suna bayyana cewa sojojin ƙasar Nijar sun samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda da ceto wasu daga cikin mutanen da ake tunanin 'yan ta'addan suka yi garkuwa da su a wasu yankuna daga cikin ƙasar ta Nijar. Idan dai ba za ku manta ba, a abin da yake damun ƙasar ta Nijar a yanzu matsala ce ta rashin tsaro da yake damun ƙasar ta Nijar da 'yan ta'adda da suke takura wasu yankuna a cikin ƙasar ta Nijar bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar suka gabatar. Duk da dai wasu daga cikin sojojin suna bayyana cewa ya kamata a tsaya a binciki wannan al'amura da 'yan ta'addan nan suke ta yin tada zaune tsaye a ƙasar ta Nijar. A yanzu da me za a ji, da matsin tattalin arzikin da ƙasar take fama da shi ko kuma da wannan tashe-tashen hankula da ake kashe 'yan ƙasar? A yanzu dai shugabannin sojojin ƙasar ta Nijar, wasu manya-manya daga cikinsu, sun ɗaura ɗamarar kawo ƙarshen duk wa'annan 'yan ta'adda da suke takura wa wasu yankuna a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ta kai cewa suna kashe mutane. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun shirye-shiryen.